ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marici na Asabar 26 ga watan Zulhijja ko 25 a shekara ta 1446 hijiran manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan 6 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 238. Makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen babun al'amru bis sabri inda zulmil wilati wasti itharihim. Da aka yau za mu tashi babi mai biye masa. Malam ya ce babun al'amru bi luzumil jama'a inda zuhuril fitan wa tahdhiri du'ati ila al-kufri. Babin da yake bayani akan umarni da shari'a ta yi na alzumci jama'a. Idan aka ce jama'a ana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine daga nan aka samo sunan Ahlus sunna wal jama'a. Jama'a ana nufin jama'atu sahaba. Shi yasa ma cikin tarihin sahabbai za ku ji akwai shekarar da ake kiranta da amul jama'a, shekarar haɗuwar kai, lokacin da aka samu sulhu tsakanin Sayyidina Muawiya da Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib, ya zama duk fituna ta ƙare. To da haka wannan shine abin da ake nufi da jama'a. Kuma jama'a ba wai tana nufin yawan mutane ba, a'a, ko mutum ɗaya ne in yana kan daidai shi shine me? Shine jama'a. Wani da yawa in an ce jama'a sai su ɗauka dandazon mutane da yawa, ba haka ake nufi ba. Tunda Allah ya yi duniya, maɓarnata sun fi mutanen ƙwarai yawa. Ka ɗauko tarihin duniya tun farkonta har Allah ya naɗe ƙasa, haka za ka gani. Shi yasa Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka ce mafi yawa za ka bi, to za su ɓatar da kai gaburan tafarkin Allah. Aktharuhum la yaqilun, aktharuhum la yu'minun, aktharuhum lil haqqi karihun. Da haka mu lura da kyau. Da haka kalmar jama'a ana nufin nagari. To sahabban Annabi ko cikin wannan al'umma sun fi kowa nagarta, da haka sunan jama'a su yafi gaskata a kansu. Shi yasa zaka ga Annabi Ibrahim shi kaɗai ne akan daidai, duk mutanen zamaninsa in ka cire Ludu da iyalan Ibrahim babu na ƙwarai, amma shi kaɗai Allah yake kira da umma, ma'ana kai kaɗai gayya. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Da haka malamai suka ce dai idan aka ce jama'a ko aka ce umma a yaren shari'ar musulunci ana nufin na ƙwarai wanda suke kan daidai. To a yau sahabbai ba sa nan, asali sunan sahabbai ake gayawa. To yanzu kam wanda yake kan turba irin tasu shine jama'a. In a ƙauyenku ne kai kaɗai, kai ne jama'a. In a unguwarku ne kai kaɗai, kai ne jama'a. In a jihar ku ne kai kaɗai, kai ne jama'a. In kuna da yawa, ku ne jama'a. Ba yawan naku ne jama'a ba, kasantuwarku akan tafarki na sahabbai shi yasa aka kira ku da suna me? Jama'a, Ahlus sunna wal jama'a. Da haka manzo Allah yayi umarni da alzumci jama'a inda zuhuril fitani, musamman a lokutan da fitintunu za su yi taɓulla. Wannan tarjamar daidai ne da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Baihaqi da Tirmidhi da wani hadisin Irbad ibn Sariya, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidun, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alaiha bin nawajis. Daka lokacin da mutum ya samu kansa a cikin ruɗu, al'ummar musulmi ta samu kanta a cikin fagabniya da rarrabuwar kai, to mafitar shine kai riko da littafin Allah da sunnar manzo Allah bisa ga fahimtar sahabbai.
Shi yasa a wani lokaci Annabi sai ya ce ku yi riko da sunnata da sunnar halifofina, yana nufin sahabbansa. An gane ko? A wani lokacin ya ce ku yi riko da sunnata da iyalan gidana. Iyalan gidan nasa dai su ne sahabban nasa. Domin su iyalan gidan Annabi daraja biyu ke gare su, sahabbai ne kuma Ahlul Baiti ne. Sauran sahabbai daraja ɗaya ke gare su, su sahabbai ne su ba Ahlul Baiti ba. Da haka tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti akwai tadakuli, shigegeniya tsakanin juna. Yanzu Sayyidina Ali Ahlul Baiti ne, sahabi ne. Hassan Ahlul Baiti ne, sahabi ne. Husaini Ahlul Baiti ne, sahabi ne. Abdullahi dan Abbas Ahlul Baiti ne, sahabi ne. An gane ko? Abbas ibn Abdul Muttalib Ahlul Baiti ne, sahabi ne. Zubair ibn al-Awwam Ahlul Baiti ne, sahabi ne. Fatima Ahlul Baiti ce, sahabi ce, sahabiya ce. To haka nan matan Annabi ta wata fuskar sahabbansa ne, ahlul baitinsa ne. Da haka akwai tadakuli. Wani in aka ce sahabbai sai ya ɗauka banda iyalan Annabi. A'a, baka fahimci abin da ake nufi da sahabbai ba. Wani ma in aka ce Ahlul Baiti sai ya ɗauka banda sahabbai. Eh, tabbas cikin sahabbai akwai wanda ba Ahlul Baiti ba, amma da yawan su suna da alaka da Ahlul Baiti. Ina fata an gane. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a yi riko da tafarkin su, musamman a yayin fitina. Wannan shine maganin fitinar. Wa tahdhirid du'ati ila al-kufri, da kuma jan kunnen mutane da Annabi yayi game da masu kira zuwa ga kafirci. Musulmi ne amma kafirci suke tallatawa. Duk abin da zai dakushe musulunci shi suke so, duk abin da zai taimaki kafirci shi suke tallatawa, duk abin da zai rushe addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fakaice shi suke ginawa, duk abin da Annabi ya zo da shi kai tsaye na musulunci shi suke wa zagon ƙasa. To kai a matsayinka na mai hankali ba a buƙatar sai an kama maka suna. Larabawa suka ce arsil hakiman wala tusihi, aiki mai hikima kar ka ce masa komai. Ma'ana kukan kurciya ma jawabi ne ga mai hankali. Ga ka'idan nan kawai. Riga ce babu wuya, duk wanda ya sa ta yi masa daidai. An gane ko? A cikin hadisi bayani zai fito insha Allah. Hadisi mai lamba ta 1211, hadisu Huzaifa ibn al-Yaman, hadisin Huzaifa dan Yamani, Allah ya kara musu yadda. Sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake masa laƙabi da ma'abocin sirri. Ba kuma shi kadai ba ne ba, Annabi yayi sirri da da yawa daga cikin sahabbai. Ya baka wani labari ya ce kar ka gaya wa kowa. Abubakar Annabi yayi sirri da yawa da shi. An gane ko? Huzaifa ibn al-Yaman Annabi yayi sirri da yawa da shi. Mu'azu dan Jabal Annabi yayi sirri da shi. Wata rana suna tafiya akan jaki, ya ce ya Mu'azu. Mu'azu ya ce labbaika wa sa'adaika, amsawarka da arzikinka ya ma'aikin Allah. Sai ya ce atadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi alal lahi? Ka san me haƙƙin bayi akan Allah, me haƙƙin Allah akan bayi? Sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzonsa suka sani. Sai ya ce haƙƙin Allah akan bayi kada su yi masa kishiya, ma'ana kada su yi masa shirka. Haƙƙin bayi kuma akan Allah kada ya azabtar da duk wanda bai masa shirka ba. Sai Mu'azu ya ce da Annabi afala ubashshira bihin nas, in gaya wa mutane? Qala la, ya ce kar ka faɗa, fayattakilu, sai su naɗe ƙafa. To Mu'azu bai faɗi wannan hadisin ba sai da gab da zai mutu, shi ma tsoron kar ya je lahira a tuhumce shi da ya ɓoye ilimi. Domin manzo Allah ya ce duk wanda ya san wani ilimi aka tambaye shi sai ya ɓoye, ranar lahira za a yi masa linzamin wuta da wannan ilimin a ƙona shi. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thaman qalila ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Wannan yasa Mu'azu dan Jabal da ya zo rasuwa sai ya faɗa. To kaga wannan ya nuna maka ba sahabi ɗaya Annabi yayi sirri da shi ba. Shi ko shi Huzaifa ɗan Yaman, sirrin da Annabi yayi da shi shine gaya masa sunayen munafukai wanda ka ƴan wuta ne tun a duniya, amma Annabi bai nuna su ba. Yace kaga da wani da wani da wani, duk da kana ganin suna tare da mu, ƴan wuta ne, wuta za su shiga, munafukai ne, ba tare da mu suke ba, da gangar jiki suke tare da mu, amma zuciyarsu ba tare da mu take ba, ƴan leƙen asirin wasu ne a cikin mu.
Kuma irin wannan sirrin annabi ya gaya wa Abu Huraira, ko shine Abu Huraira ce na haddato jakabi ta ilimi daga annabi, ɗaya daga ciki na gaya muku ita, amma ɗaya da zan faɗa sai an yanke wannan wuyan nawa. Malamai suka ce shi ma sunayen munafukai ne annabi ya gaya masa, in ya faɗa tashin hankali za a yi. Yanzu wani za ka zo ka gan shi babba a cikin mutane da 'ya'ya da alfarma, in ka ce ɗan wuta ne 'ya'yansa ba sai su buge ka ba. To da haka Abu Huraira ce sai ba zan faɗa ba. To amma wasu sai su fake da wannan saboda ƙarya, saboda fasara ce ta ganin dama, ba fasara ce wacce aka ciro ta daga littafi ba, sai su ce wai ilimin baɗini ya bayar, irin wanda sufaye suke ba almajiransu a ɗaki, kuma su ce alaikum bi katmi sirri, ku rinka ɓoyewa, kar ku faɗa a gaban gama garin mutane. Sirrin shine kowa ma Allah ne. Allah ya kiyaye. Wannan cin amanar Allah ce, cin amanar manzan Allah ne. Ba yadda za a yi annabi a zahiri ya ce a kaɗaita Allah, kuma a baɗini ya ce kowa ma Allah ne. Annabi ba zai taɓa yin wannan ba, wannan ha'inci kenan. In gaskiya ne ku me yasa ba ku rinka faɗa a filin ba, kuke cewa a ɓoye? Shi manzo Allah fa Allah ta ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Duk abin da muka ce da kai faɗa kar ka ɓoye. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Da haka manzo Allah bai taɓa gaya wa mutane wani abu a fili kuma a ɓoye warware ya gaya musu kishiyarsa ba, baya haka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan khiyana ce, ha'inci ne. Manzo Allah kuma yafi ƙarfin ya zama mai ha'inci. To da haka dai wannan shine Huzaifa ibn al-Yaman sahibu sirri. An Abi Idris al-Khawlani. Abu Idris al-Khawlani tabi'i ne, shine ya ji hadisin daga Huzaifa dan Yaman. Annahu sami'a Huzaifa ibn al-Yaman. Abu Idris al-Khawlani ya ji Huzaifa dan Yaman, Allah ya ƙara musu yadda, ya ƙulu yana cewa kanan nasu yas'aluna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama anil khairi. Kanan nasu, mutane sun kasance, mutane a nan wa ake nufi? Sahabbai. Mun faɗa a wajen tafsiri akwai lokacin da ake cewa annasu ana nufin kowa da kowa, har ba ma guje, har wanda ya ce ba Allah shi ma nasu ne. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Annasu a nan kowa ya shiga. Amma akwai inda ake cewa annasu ana nufin sahabbai kadai banda kowa. Shi yasa Allah ya ce da munafikai wa idza qila lahum, in an ce da su munafikai aminu, ku yi imani kama amanan nasu, kamar yadda sahabbai suka yi imani. Qalu sai su ce anu'minu kama amana sufaha, yanzu so kuke mi imani irin yadda wawaye suka yi? Wal iyazu billah. Su a wajen su imani wauta ne, su a wajen su sahabbai wawaye ne. Sai Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum humus sufaha, su din ne wawaye, walakin la ya'lamun, amma ba su sani ba, gwano baya jin warin jikinsa. To kaga annasu a wannan ayar sahabbai yake nufi. To akwai kuma inda Allah ya haɗe annasu da ma'anar sahabbai, ya maimaita nasu da ma'anar munafikai, ya kawo nasu da ma'anar mushrikai. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allazina su ne waɗanda qala lahumun nasu, munafikai suka ce da su. Munafikai ne mutanen Makka suka haye su ‘yan propaganda su zo filin Badar su sa wa sahabbai tsoro. Suka zo suka ce kai yanzu ku da mutanen Makka za ku gwabza, ai kashin ku ya bushe. Ma'ana sojojin baka tuntuna ake da su ko masu baza sharri. Ai mutanen sun muku taron dangi, yau kashin ku ya bushe, da ma ku yi saranda a huta. Fakhshawhum, ku tsorace su. To kaga qala lahumun nasu, annasu a nan almunafiqun ake nufi, innan nasa qad jama'u lakum mushrikai ake nufi. To Allah ya ce fazadahum imanan, wannan maganar a madadin ta kashe musu gwiwa sai ta ƙara musu ƙarfin gwiwa. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya ishe mu madalla da majibincin al'amari. To wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'ar muminin ƙwarai. Duk lokacin da kake so ka karya masa gwiwa, shi kuma lokacin sai kaga kamar allura ma kake masa. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. To da ka dai Kanan nasu, sahabbai sun kasance, yas'aluna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama anil khairi, suna tambayar Annabi akan alkhairai, duk wani alkhairi da ka sani. Lafazin alkhairu a nan ismun ne mufrad, aka sa masa alif da lam, ta zama istigraqiyya, ay yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an jami'i jinsil khairi. Duk wani alkhairi da ka sani a yau, da wanda ka iya tunanowa da wanda baka iya tunanowa ba, ba wanda sahabbai ba su tambayi Annabi ba, saboda kwaɗayinsu da alkhairi. In alheri ne na wuridi, ba wanda ba su tambaya ba. In alheri ne na sallah, ba wanda ba su tambaya ba. In alheri ne na duniya, ba wanda ba su tambaya ba. In alheri ne na lahira, ba wanda ba su tambaya ba. In alheri ne na abin da ya riga ya wuce, sun tambaya. Na wanda ake ciki sun tambaya, na wanda zai zo sun tambaya. Da haka an gama maka kowane aiki. Kawai sai dai ka je makaranta ka yi karatu. Wani lokacin abu a ranka ba kai tambaya ba, da ka zo makaranta sai ka ji ana baka amsar kamar ma ka yi tambayar. Saboda me? Saboda an yi maka tambayar tun ba a haife ka ba. Ba wata tambaya da za mu yi a yau wanda sahabbai ba su yi ta ba, in dai ta alkhairi ce. Kuma ba wata tambaya da aka yi wanda Annabi bai amsa ba. Kaga kenan yau ba buƙatar kai kai tambaya ake ba, a'a, amma tambayar an baka amsar, abin da ake buƙata shine me? Aiki. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ku dai ku bi, kar ku tsaya kirkire kirkire, an gama muku aikin. Ba abin da ya rage wanda kuke buƙata wanda ba a yi bayani ba. In ya za a so Annabi ne, wallahi ba yadda sahabbai ba su tambayi Annabi ba. Ba wani sun lungu ko saƙo da sunan addini a duniyance ko a lahirance wanda ba su tambaya akai ba, kuma Annabi ya ba su amsa sallallahu alaihi wasallam. To da haka Huzaifa ya ce sahabbai sun kasance suna tambayar Annabi alkhairai, Allah ya saka musu da alkhairi. Ya ce wa kuntu as'aluhu ani sharri, ni kuma sai nake tambayar Annabi sharri. Eh mana, in su sun tambayar masa alheri ya ji, to shi kuma sai ya wakilce su, sai ya tambayi sharri. Yadda alkhairin zai musu amfani da su da shi duka, sharrin ma in an ba da amsa za ta yi musu amfani su duka. To wannan wata hikima ce ta duk ɗalibi mai wayo a makaranta. Idan ka ji wani yana ta tambaya akan dama dama, kai kuma sai ka tambaya ina? Hagu hagu, sai ka zama ka tafi da ilimi mai ido biyu. Amma kowa kawai duniya yake tambaya, a an shaka musalla. A'a, wani in ya tambayi duniya, wani ya tambaye mana lahira, wani an tambayi lahira, wani ya tambaye mana duniya. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Shi yasa Allah ya yabi sahabbai ya ce wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai masu roƙon duniya, iya nan suke tsayawa, su ba sa tambayar lahira, duniya duniya kawai. Sai Allah ya ce to irin wannan a lahira ba su da rabo daidai da siɗi ko saɗaɗa, daidai da silin ganyen jikin fatar jikin ƙwallon dabino. Wannan ba sahabbai ba kenan, kafirai kenan, su duniya ce a gaban su. To sai Allah ya ce wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Da haka lalle duk lokacin da ake bikin duniya ai na kiyama. An gane ko? Duk lokacin da ake roƙon duniya kuma a roƙi lahira. Duk lokacin da ka tunano alheri to kuma ka tunano sharri. Domin wa sharru wal khairu inda Allahi mislani, da sharri da alkhairi tagwaye ne, kowanne yana iya zuwa a kowane lokaci, duk kaddara Allah ce. Wa nabalukum bi sharri wal khairi fitna wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. To da haka Huzaifa ya ce ni ko sai nake tambayar sharri. Wani zaka ga gafala ce take sa shi kullum riba yake kallo, baya kallo me? Asara. A'a, duk yadda ɗan adam zai kalli riba, ko da 75 ne cikin 100 zatansa na ribar, to asaran ma ya rinka kallo ta, saboda in ta zo ita ma ya zama me? An shirya mata, an shirya mata. Bahaushe hikimar zance ce duk hannun da ke irga riba sai ya irga me? Faɗuwa, sai ya irga asara. To kuma mutane dole abu guda biyun nan za su rinka kewaye a kansu, alheri yau, sharri gobe, ko alheri kwana biyu, na ukun kuma sharri. To kaga kowanne ya kamata ka shirya masa, kowanne ya kamata ka san shi. Da haka Huzaifa ya ce ni kan sai na kasance ina tambayar Annaba akan sharri. To shi ma nan kalmar ashar ismun ne mufrad, kuma aka sa masa alif da lam, ta zama istigraqiya, ma'ana kowane sharri da ka sani tun daga ranar da Annabi ya zo duniya har a tashi alkiyama, tun da ranar da aka aiko shi, ba wani sharri da zai samu al'ummarsa wanda bai gaya mata ba.
Za a yi kaza, za a yi kaza, in kaza da kaza sun faru ku yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, in kaza da kaza sun faru ku yi kaza. Hatta akwai sharrin da a zamanin Annabi bai faru ba, amma ya ce zai faru, in ya faru kaza za ku yi. Wannan yake nuna maka irin alkhairan da manzo Allah ya zo mana da su sallallahu alaihi wasallama. Ba wata ƙofa da ya bari ta alkhairi wacce bai buɗe mana ita ba, ba wata ƙofa da ya bari ta sharri wacce bai kulle mana ita ba sallallahu alaihi wasallama. Da ka yau baka da buƙatar wani ya zo ya ce maka ga abin da zaka yi dan ka samu wani alheri, Annabi ya gama da wannan. Baka buƙatar wani ya ce maka ga wani zikiri ko lazimi ko wuridi na tsari, manzo Allah ya gama da wannan. Abin da kawai ya rage ka sani ka aikata, kuma na san shine garanti, shine mai ci. Ko kaga kayi na wani ya ci, istidraji ne wallahi. Kamar ɓarawo ne addu'a Allah ka ba mu sa'a, kuma ya fita ya sa'a, sai ya nuna yayi daidai. Istidraji ne, istidraji ne. Da haka wasu abin da yake ɗaukar su kawai, to ai mun gwada mun gani. A'a, gwadawa a gani ba fa shi ke nuna tabbas ba. Allah ya ce ayi shine tabbas, ko da aka yin bai yiwu ba, wannan dai shine tabbas ɗin. To da ka dai Huzaifa ya ce ni ko sai nake tambayar Annabi game da sharri. Sai ya ce makhafata ayyudrikani, tsoron dan kada ya riske ni, domin in baka san sharri ba sai ka je ka faɗa masa. Shine masu hikima suke cewa min babi alimtu sharra la li sharri lakin li tawaqqihi, man la ya'lamu sharra min alkhairi yaqa'u fihi. Ka san sharri ba dan kai sharri ba, dan ka tsare kanka daga sharri. Dan mutumin da bai san sharri ba wata ran zai fada cikin sa. An gane ko? Huzaifa ya ce cikin tambayoyin da na yi wa Annabi na sharri din dan gujewa aukuwarsa gare ni, fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna kunna fi jahiliyyatin wa shar, mu da mun kasance cikin rayuwar maguzanci da kuma sharri. Mana ba mu da mu ba musulmi ba ne, duk wani abu mummuna muna aikatawa, muna shan giya, muna zina, muna caca, muna binne ƴaƴanmu da ransu, muna yaƙin ƙare dangi, muna cin amana, ba ma riƙe alƙawari, duk wani sharri muna yi, kai uwa uba muna shirka, shine ita ce uban dukkan wani sharri. Yace to da haka muka kasance, fa ja'ana Allahu bi hadhal khairi, sai Allah ya zo mana da wannan alheri. Me kenan? Musulunci. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. To sai Huzaifa ya ce fa hal ba'da hadha alkhairi min shar, to bayan wannan alheri na musulunci akwai kuma wani sharrin da zai biyo baya? Ƙala, sai manzo Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa akwai wani sharrin zai zo muku nan baya. Qultu, Huzaifa ya ce sai na ce wa hal ba'da zalika sharri min khair, to kuma bayan shi wannan sharrin ya zo kuma wani alkhairin zai sake dawowa? Ƙala na'am, manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa bayan wannan sharrin ya zo kuma wani alherin zai sake zuwa. Sai manzo Allah ya ce wa fihi dakhanun, amma a cikinsa akwai ƙulli ko a cikinsa akwai hayaki. Domin kalmar dakhanu ko dai bi ma'anar dagalu ko bi ma'anar hiqidu ko bi ma'anar dukhanu. Bayan wannan alkhairin akwai wani, bayan wannan sharrin akwai wani alkhairi, amma sai dai alkhairin a cikinsa akwai ƙulli, ma'ana alheri ne amma akwai matsala. Shine Dr. Fuad Abdulbaki ya ce ai kadarun, a cikinsa akwai gurɓata, gairu safin, ba wai tas yake ba, wala khalisun, ba tsaftatacce 100% ba. Ta'arifu minhu wa tunkiru, zaka ga wani lokaci an yi daidai, wani lokaci kuma kaga an yi abin da ba daidai ba. An gane ko? Qultu, Huzaifa ya ce sai na sake cewa wa ma dakhanuhu, to meye matsalar wannan alherin da zai zo mana, meye hayakin, meye kullin? Ƙala, sai manzon Allah ya ce ƙaumun, wasu mutane ne za a yi, yahduna bi ghairi hadiyi, suna bin tafarkin da ba nawa ba, suna shiryuwa da shiryar da ba tawa ba, suna koyi da abin da ba ni nai ba. Ta'arifu minhum wa tunkiru, wani lokaci kaga sun yi daidai, wani lokaci kaga sun saba. An gane ko? Ai ta'arifu minhumul khaira fatashkurahu wa sharra fatunkirahu. Shine abin da mai sharhi ya ce, abin nufi idan kaga sun yi daidai ka yaba, in sun yi ba daidai ba kuma zaka ga ba daidai ba ka yi inkari.
Qultu, Huzaifa ya ce sai na ce, fa hal ba'da zalika alkhairi min shar? To bayan shi ma wannan alkhairin mai haɗe da hayaki, mai haɗe da toka-toka, wanda ba fiyo ba, ba fresh ba, ba tsabtatacce 100% ba, ba garai-garai tarwai ba, bayan shi min sharrin akwai wani sharrin? Ƙala, sai manzo Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa akwai. Yanzu kun ga an faɗi alheri nawa? Biyu, sharri ma biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan alkhairin da ya zo da shi za a samu wani sharri, bayan sharrin za a sake samun wani alkhairi, bayan alkhairin za a sake samun sharri, bayan sa kuma za a sake samun alkhairi. Ma'ana dai duniya haka za a yi ta tayi, wani lokaci gaskiya ta yi nasara, wani lokaci ƙarya ta karɓa, wani lokaci gaskiya ta karɓa, wani lokaci ƙarya ta karɓa. Da haka har a ƙarshe gaskiya ce za ta yi nasara, a kanta Allah zai naɗe ƙasa. Masu gaskiya su ne za su yi nasarar ƙarshe, wanda daga ita kuma ba za a sake yin nasara a kansu ba. To da haka manzo Allah ya ce alkhair, sharrin da zai biyo bayan alkhairi na biyu, du'atun ila abwabi jahannama, wasu masu kiran mutane ne a ƙofofin wutar jahannama ko zuwa ga wutar jahannama. An gane ko? Man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha, duk wanda ya amsa musu za su jefa shi ciki. Qultu, Huzaifa ya ce sai na ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, sifhum lana, to waɗannan masu kiran a ƙofofin wutar jahannama wanda ya bi su za su jefa shi cikin ta, sifanta mun su yaya suke? Faƙala, sai manzo Allah ya ce hum min jildatina, su daga fatan mu suke, ma'ana launin fatan mu iri ɗaya. An gane ko? To da haka wasu malamai suka ce wannan Larabawa kenan. Wa yatakallamuna bi alsinatina, kuma suna magana da yaran mu. Kaga dai ya daɗa fito da abin fili, Larabawa ne kenan. Qultu, sai na ce fama ta'muruni, to in hakan ta faru da me kake umarta ta, in adarakani zalika, in irin wannan abu ya riske ni? Qala, sai manzo Allah ya ce da shi talzam jama'atal muslimina, ka je ka lizumci jama'ar musulmai. Bayanin jama'a ya gabata, ma'ana wanda suke kan koyarwa ta da koyarwar sahabbai na, domin sahabbai din su ne jama'atal muslimin, kamar yadda na faɗa, daga nan aka samu sunan Ahlus sunna wal jama'a. Ka je ka lizumci jama'ar musulmai. A nan ba ana nufin sahabbai ba, domin sahabbai ba sa nan a lokacin, amma abin da ake nufi ka je ka lizumci me tafarkin su na aƙida da na ibada da na mu'amala. An gane ko? In kuma abin ya faru sahabban suna nan, to ka je ka riko da tafarkin su, ka kasance tare da su. Daidai da faɗin Allah, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ku ji tsoron Allah ku kasance tare da masu gaskiya. Masu gaskiya ku su ne sahabbai. Ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kamar yadda Allah ya ce wa alamu anna fikum Rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana ulaika humus rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun Hakim. To da haka nan manzo Allah ya ce ka je ka lizumci jama'ar musulmai da shugabansu. Qultu, Huzaifa ya ce sai na ce da Annabi fa in lam yakul lahum jama'a, to in a lokacin musulmi ba su da jagoranci fa, ma'ana ba su da jama'a, sun tarwatse, kowa ya kama gabansa, wala imamun, kuma ba su da shugaba. Ƙala, sai manzo Allah ya ce fa atazil tilkal firaqa kullaha, ka nisanci duk waɗannan ƙungiyoyi baki ɗayansu, walau an ta'adda bi asli shajara, ko da kwa za ka je ka ƙanƙame tushen bishiya, hatta yudrikaka al-maut wa anta ala zalika, har mutuwa ta riske ka kana kan haka. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, kitabul manaqib, babu alamatin nubuwa fil islam. To abin da yasa wannan hadisi yana daga cikin ahadisul fitan, lallai mutane za su so su san wannan hadisi, su ji fasarar da malamai suka yi masa keke da keke. In an yi wata guda ana kawo littattafan sharhi, ana karanta abin da malaman musulunci suka fassara wannan hadisi da shi, ba a ɓata lokaci ba, domin abu ne wanda al'umma take buƙatarsa, kuma a zamaninsa ake, shine zamanin fitina. An gane ko? Littafin da yake hannuna Fathul Bari ne, sharhin Sahih Bukhari, mujalladi na 13. A cikinsa ne akwai kitabul fitan, duk hadisan da manzo Allah ya magana akan fitintunin ƙarshen zamani, Imam Bukhari ya kawo su.
Daga ciki har wannan hadisin da muka karanta yanzu cikin Al-Lu'lu'u. Imam Bukhari ya kawo shi ya masa babi, ya ce babun kaifa al'amru idza lam takun jama'a, babin da yake bayani akan yaya mutum zai yi in ya samu kansa a halin rarrabuwar kan musulmi a fitintunin ƙarshen zamani a lokacin da sahabbai ba sa nan, to ya mutum zai yi? An gane ko? To Imam Bukhari ya kawo hadisin. Hafiz Ibn Hajar mai Fathul Bari, wanda dukkanin musulmi sun san me matsayin littafin Fathul Bari, musamman waɗanda suke da alaƙa da ilimi, ba wai gama garin musulmi ba, a'a, masu alaƙa da ilimi, wanda suke zuwa makaranta, wanda al'amarin addinin ya dame su, ba wai sunan ba. Domin idan ana magana akan addini to ana magana ne akan masanansa, ba wanda suka gada ba. Shi musulunci ba gado ba ne, sani ne. To wannan littafi na Fathul Bari malamai sukan masa kirari da la hijrata ba'da al-fati, ma'ana kamar ka ce a mota ce a ce end of discussion, an gama magana. In dai a sharhin hadisi ne kuma ingatacce, kuma musamman Sahihul Bukhari da duk malaman da suka yi wa Sahihul Bukhari sharhi, to babu sharhin da ya kai Fathul Bari. Shi yasa ake cewa la hijrata ba'da al-fath. To Hafiz Ibn Hajar yake cewa qauluhu da annabi ya ce hum min jildatina, ku duba daga nan, daga nan za mu maimaita fasarar kai tsaye daga cikin Fathul Bari, me malamai magabata suka faɗa. An gane ko? Ya ce to da aka ce hum min jildatina, su waɗannan mutane masu kira a ƙofofin wutar jahannama wanda duk ya bi su za su jefa shi. Annabi ya ce da Huzaifa ya ce sifhum lana, sifanta mun su. Sai annabi ya ce hum min jildatina, yan fatan mu ne. Ibn Hajar ya ce ai min qaumina wa min ahli lisanina wa millatina, abin da ake nufi jama'an mu ne, masu magana da yaran mu ne, yan addinin mu ne, ma'ana musulmi ne, amma kuma suna kiran mutane zuwa ga ina? Wutar jahannama, akan bata, duk wanda ya bi su wuta za su jefa shi, haka manzo Allah ya ce. Sai Ibn Hajar ya ce wa fihi isharatun ila annahum min al-arabi, a nan akwai nuni zuwa ga kan cewa larabawa ne, domin tunda annabi ya ce fatan mu ɗaya, yaran mu ɗaya, balma a wata ruwayar ya ce wa yatakallamuna bi kalamina, magana irin tamu suke. Duk da akwai malaman da suka yi fasara ba wannan ba, Ibn Hajar zai kawo, amma dai wannan ɗaya ce daga cikin fassarori, larabawa ne, hum min jildatina, an gane ko? ‘Yan fatan mu ɗaya, yaran mu guda. Ƙalar Dawudi, to shi ma Ibn Hajar zai kawo maganar magabacinsa cikin malaman da suka shuɗe, wanda wannan ita ce ka'idar ilimi. In an tambaye ka daga wa kaji, ka ce daga wane, shi ma daga waye ji, daga wane, shi ma daga waye ji, daga wane, daga nan har a kai ga annabi, shi kuma daga waye ji, daga Jibrilu, shi kuma daga waye ji, daga Rabbul Izzati. Wannan shine ilimi, amma ba shirin kai ta shirme ba. Kai ba wahayi ake maka ba, amma ka zo kai ta zubar zance, wa ya gaya ma kuma ba a to me bambancin surutunka da surutun mashayi? Me bambancin sambatunka da samba da zancen akukuturu? Duk ɗaya ne. Da haka shi ilimi an wane ne an wane. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu wa qala as-sahabatu laysa bitamwihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'ayi faqih. An gane ko? Al-ilmu bit-ta'allum, ba mutumin da zai zama malami sai ya koya. To da haka Imamu Dawudi ya ce ai min bani Adam, da annabi ya ce min jildatina, ba yana nufin larabawa ba a wata fassarar malamai, a'a ‘yan adam ne ba aljanu ba. Domin a cikin shaidan aljanu ma akwai du'atu, a cikin banu adama ma akwai du'atu. To da haka nan min jildatina yana nufin ‘yan adam ne ba aljanu ba. An gane ko? A wata fassarar wa qala al-Qabisi, Qabisi yana daga cikin almajiran Imamu Malik, yayi karatu a wajen Imamu Malik kusa da kusa, da haka yana gab da zamanin sahabbai. To shi kuma ya ce ma'anahu, abin da annabi yake nufi da ya ce hum min jildatina, annahum fi zahiri ala millatina, su a zahiri in ka gansu musulmai ne, zaka ji suna kalmar shahada, suna tutiyar masu musulmai ne. Amma ya ce wa fil batini mukhalifuna, amma a ɓoye ba musulmai ba ne, arna ne, yan bazata ne, sun shigo rigar musulunci ne don su yi musulunci barna. Shi kuma me yasa yayi wannan fasara tare da annabi ya ce min jildatina, sai ya ce wa jildatu shay'i, saboda abin da kalmar jilda take nufi fata. Yace jildatu shay'i, fatar abu, ai zahiruhu, wajensa.
An gane ko? Duk abu idan ka ce fatarsa, kana nufin me? Wajensa. To da haka ya ce abin da ake nufi da Annabi ya ce hum min jildatina, yana nufin wanda a zahirinsu kaman mu suke. Muna kalmar shahada, suna kalmar shahada. Mun yadda da Allah ɗaya, sun ce su ma sun yadda da Allah ɗaya. Mun yadda da Annabi, su ma sun ce sun yadda da Annabi. Muna sallah, su ma suna sallah a zahiri. Da haka shine ma'anar hum min jildatina. Sai ce wa hiya fil asli ghisha'ul badani, wanda asalin kalmar jilda shine ghisha'u, murfin albadani, jiki. Ƙila a wani ƙaulin aka ce wayu ayyidu iradatal arabi, amma wasu malamai sun dage akan cewa a'a, dai Larabawa Annabi yake nufi. To daga cikin hujjarsu da suka karfafi cewa Larabawa dai Annabi yake nufi, anna samarata ghalibatun alaihim, domin ruwan ƙasa, kalmar as-samura, wanda kalmar Samura ana nufin ruwan ƙasa, kamar ka ce brown kala, kala alkama. To idan aka faɗi wannan kalma, galibi a da Larabawa ake nufi. Su farinsu ba irin na Turawan Italy ba ko Turawan Germany, su za ka gansu bau kamar zabiya. Su farinsu ya fi kama da launin ruwan ƙasa, katan kala, kamar yadda masu sai da kaya suke cewa katan kala, kalar kwali. To da haka in aka ce Samura, to ana nufin Larabawa. Ibn Hajar ya ce to daga cikin waɗanda suka ƙarfafi zancen cewa Larabawa ake nufi, saboda kalmar Samura wanda ta zo cikin lafuzzan hadisin, galibi in aka faɗe ta ana nufin Larabawa, galibatun alaihim. Yace wal launu, shi kuma launi, inna ma yazharu fil jildi, yana bayyana ne a jikin fata. A jikin fatan mutum kake gane shi fari ne ko baki ne ko wankan tarwaɗa ne. Fata ita take ɗauke da launi. Sai ya ce wa waqa fi riwayati Abil Aswadi, domin hadisin yana da ruwayoyi da yawa. To daga cikin ruwayoyinsa akwai ruwayar Abul Aswad. A ruwayar Abul Aswad, Annabi ta yi fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin. Su waɗannan masu kira zuwa ƙofofin wuta, duk wanda ya bi su za su jefa shi. Manzo Allah ya ce mutane ne suna da zuciya ta shedanu, zuciyarsu ta shedanu ce, amma fi jusmanil insi, amma jikinsu na mutane ne. Zuciyarsu ta me? Ta shedanu, amma jikinsu na me? Na mutane. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a zahiri mutane ne, amma a baɗinin su fa shedanu ne, aikin su irin na shedanu ne, zukatansu irin na shedanu ne. To sai kai kuma ka auna, ba zan kama sunan kowa ba. Kukan kurciya jawabi ne ga mai hankali. Ka'ida aka baka, shi ma Annabi bai kama suna ba. Kana tsammanin Allah ba zai iya gaya wa Annabi sunayen ƙungiyoyin da za a yi ba a ƙarshen zamani? Amma me yasa bai gaya masa ba? Saboda a barka ka yi assignment da ƙwaƙwalwarka ka gano. Kuma wannan zai nuna maka suna ba shine illa ba. Kira kanka baho, kai ƙungiyar baho ce, ba matsala ba ne. Ba sunan ba ne, me aikin. Da haka mutum ko caye shi ɗan shehun shaiɗanu ne, wannan ba shine matsala ba. Amma me aikinka? Al-asma'u la tu'allal, la mashahata fil istilah. Wannan ita ce ka'ida. To amma wani sai ya rinka ganin suna wata tsiya ce. A'a, suna ba komai ba ne. Ko ka ce kai musulmi ne, in baka yi aikin musuluncin ba, aikin banza kai, sunan ba zai cece ka ba. An gane ko? To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan bai kama sunan kowace ƙungiya ba, amma sai ya ba da formula, ya ba da ka'ida, duk mai hankali sai ya je lura da kyau. Jikinsu na mutane, amma zukatansu na me? Shaidanu. Abinda ake nufi ayyu inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Duk wanda kaga ajandarsa so yake jefa ka wuta, shaiɗan ne. Domin wannan ita ce asalin babbar ajandar shaiɗan. Allah ya ce inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. To da haka mu kiyaye. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wannan ruwaya ta Abil Aswadi ya ce fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi juthmanil insi. Wa qawluhu, sai Hafiz Ibn Hajar ya ce to faɗin sa a wannan ruwaya da ya ce juthman, ya ce bi dammil jimi, jimin din damma ake mata ju, wa sukunil musallafa, sa'un din ita kuma dauri ake mata juth. Yace huwal jasadu, juthman shine al jasadu, jiki. Sai ce wa yutlaqu ala shakhsi, kuma akan ce jusman ko jasadu ana nufin mutum, ba wai jikin kadai ba. To sai ce qala Iyad, alqadi Iyad, an gane ko? Al-Yahsubi ya faɗa, wanda alqadi Iyad ya gabaci Ibn Hajar.
To da haka Ibn Hajar yana hakaito maganganu sau da dama a Fathul Bari daga Alqadi Iyad. Me dai littafin Ashafa. Da haka in ka yadda Ashafa littafi ne na san annabi, me Ashafa masoyin annabi ne, to ga fassarar da yawa wannan hadisin. Bai faɗi ƙungiyar ka ba, bai faɗi ƙungiyata ba, kama ya faɗa riga ce ba wuya, duk wanda ya sa taimar daidai. Da haka Alqadi Iyad ya ce almuradu bi sharri awwali, abin da annabi yake nufi da sharrin farko da Huzaifa ya tambaye shi, wa hal ba'da hadha alkhair min shar, bayan wannan alherin da ka zo mana da shi za a yi wani sharri? To wannan sharrin na farko, Alqadi ya ce abin da annabi yake nufi da shi alfitanu allati waqa'at ba'da Uthman, su ne fitintunin da suka faru a zamanin sahabbai tun daga kashe Sayyidina Uthman. Yaƙin Siffinu yana ciki, yaƙin Jamal yana ciki, yau Harura tana ciki, da ire-iren duk waɗannan fitintunu. An gane ko? Da haka Alƙadi ya ce wannan shine sharrin farko da aka ambata, yaƙe-yaƙe da sahabbai suka yi junansu, wanda Allah ya yi haka ne don ya jarabce su su kuma ya jarabci 'yan bayansu. Domin daga nan ne aka samu ƙungiyoyin zagin sahabbai, wancan ya goyi bayan wancan sahabi, wancan yana aibata wancan sahabi. Suka sauka daga ƙa'idar da Allah ya ɗora mu gaba ɗayan mu ta wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Allah ya san sahabbai za su yi fada, ya san Nana Aisha da Sayyidina Ali za su yi fada, ya san Sayyidina Ali da Muawiya za su yi fada, ya san duk wanda za a kashe, ya san za a kashe Sayyidina Husaini da inda za a kashe shi. Amma gaba ɗaya sai ce ku ƴan baya in kuka zo ku ce Allah ya ji kansu, ba ruwanku, abin ya fi ƙarfin ku kuce. Kullum ina ba da misali don mutane su fahimta, kamar faɗan uwa da uba ne. Ba ɗan da ya tashi ya riski uwarsa da ubansa bai taɓa ganin sun yi faɗa ba, ƙarya yake yi, babu shi. Amma duk ɗan albarka yakan zo yana faɗan iyayensa, ai baba ne sai da ya ƙwalla mata mari, ita kuma ta ji zafi ta cije shi. Ka faɗi wannan? Kuma ko da an yi, to me yasa ba ka faɗa faɗan iyayenka? Saboda kana ganin ya fi ƙarfinka ko? Saboda kana ganin rashin albarka ne ka sa baki a wannan faɗan ko? To wallahi girman sahabbai ya fi ƙarfin girman iyayenka. Su taɓa su taɓa addinin Allah ne, domin su suka ɗauko dakon addinin su, Allah ya yi amfani da su ya tallata addinin a duniya ya baza shi. Ko kaga ai magana ta ƙare. Da yawan sahabban nan tun a duniya manzo Allah ya ce duk ƴan aljanna ne. Yanzu kai ka zo kana faɗa da nan aljanna, kuma da aka ce ƴan aljanna ne an ce ba za su yi laifi ba? Wa ya ce maka ɗan aljanna baya laifi? Akwai laifin da shi ɗan aljanna ma ba za a yafe masa ba sai ya shiga aljannar. Duk istighfarin da zai a yau a duniya ba za a kankara wannan laifin ba sai ya shiga gashi tsilim a aljannar. Sai Allah ya ce to ga tukuici, na cire maka kaza, na yafe maka kaza. Yaso da dama za ka samu ɗan aljanna da ɗan aljanna a duniya ba a magana, ana faɗa. Irin sahabban da an yi faɗa i juna haka aka rabu, wasu ba sa magana. Amma Allah ya ce a lahira sai mun sa su aljanna, sai mu cire gabar da ke tsakaninsu mu yi musu sulhu. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin tajri min tahtihimul anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma yau wani saboda sakarci da shashasha, ba sallar kirki ba, ba azumin kirki ba, in ka bibiya ma ba sallar yake ba, tantirin ɗan tamore ne, ɗan duniya. Wai shine yanzu a fitsararsa wai zai yi hukunci akan abin da ya faru tsakanin Ali da Muawiya da Aisha da kaza da kaza. To kai awa yanzu ba wai magana sahabbai fa, a unguwarsu irin wannan in ka ɗauke shi, ko yara ne suke faɗa ba za a kira shi sulhu ba, saboda bai kai ba, banzan bazara, shashasha a shasha. Ko yaran unguwarsu suke faɗa ba za a kira shi ba, za a ce yanzu wannan wani shi zai yi sulhu? Yaushe ma yaushe ya zama na kirkin, yaushe ya natsu? Amma wannan shi yake tsammani wai zai yi hukunci akan sahabban annabi, ai wane ne mai gaskiya, ai wane ne mara gaskiya. To da ka gano wane bai da gaskiya sai me? Sai kai masa me? Aikin banza. Tuni Allah ya ce dan aljanna ne. Yanzu kai aka bari da cacan baki a duniya, ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya maka kafa, kai ta kanka. To da ka dai Ibn Hajar ya ce Alƙadi Iyad ya ce sharrin farko shine faɗace-faɗacen da suka faru tsakanin sahabbai tun bayan kisan Sayyidina Uthmanu. Sai ce wal muradu bil khairi alladhi ba'dahu, alheri da zai biyo bayan wannan sharrin kuma abin da ake nufi da shi ma waqa'a fi khilafati Umar ibn Abdul Aziz, shine abin da ya faru na adalci a zamanin Umar dan Abdul Aziz, bayan an yi ta gumurzu tun daga halifancin Sayyidina Ali.
Har ƙarshen halifancin Yazid dan Muawiya. To daga baya sai Umar ibn Abdul Aziz ya zo. To sai al'amura suka canja, sai aka samu daidaito, aka samu sulhu, fitintunu suka lafa, adalci ya sake biyo baya, har sai da ya zama shi Umar ibn Abdul Aziz ba fa sahabi ba ne ba, amma sai da ake kwatanta shi ta fuskar adalci da sahabbai. Daga nan ne aka samo in shugaba ya kwatanta adalci ake kamanta shi da sahabbai, ba wai dan shi din sahabi ba ne. Yasa za ku ga 'yan siyasa ma yanzu idan suka so su yi taɓargazar su sai a ce wane Sayyidina Umar ne, wane kaza ne. To ko shakka babu ba laifi ba ne in mutum ya kwatanta adalci a kwatanta shi da sahabi, amma fa kar ya zama a babun wargi da wasa. Kana sharholiyarka, kana tsiyaka, a ce maka wai sahabi ne kai, wannan wulakanci ne. Amma irin su Umar ibn Abdul Aziz wanda ya kwatanta, duniya ta shaida, mafi abin da ya fi shahara da shi kwatanta adalci, mafi abin da ya fi shahara da shi gudun duniya da gudun taɓa dukiyar al'umma, wanda su kuma yau abin da suka yi walittaka a cikinsa kenan. Musamman shugabanninmu na Afirka waliyai ne, amma a wajen me? A ni ban faɗa ba, ko kuka faɗa. Da sannan sai ce wal muradu bil ladhina ta'rifu minhum wa tunkiru, da kuma annabi ya ce za a yi wasu shugabannin da za ka rinka ganin abubuwan alheri tare da su kuma kana ganin mara kyau. Yau su gina masallaci, gobe su kuma su gina coci. Yau su yi aikin alheri, gobe kuma su yi na tsiya. Yau su ba da tallafi, gobe kuma su yi sata. To abin da ake nufi da wannan, in ji Alƙadi Iyad, ya ce al'umara'u ba'adahu, shugabannin da za su biyo bayan Umar ɗan Abdulaziz, su kan wannan muna bara muna karuwa ne. Yau ai daidai, gobe a shuka tsiya. Yau a gina, gobe a rusa. Yau ai adalci, gobe ai zalunci. Ji ba a ba da tallafi, gata a sace kuɗi. Ya ce to wannan haka za ka yi ta gani, manzo Allah ya faɗa. Sai ce fa kana fihim man yatamassaku bis sunna wal adl, akan samu a cikin su wanda zaka ga ya riko da sunna kuma yana kwatanta adalci. Wa fihim man yad'u ila al biɗa, za kuma a samu wanda tantagarya yan biɗa ne. Kar ku manta a zamanin daular Abbasiyya ƙarshe ƙarshenta, in ban manta ba, aka yi gwamnatin da take da'awar Ƙur'ani ba maganar Allah ba ce, halittar Allah ce, fitnatu khalqil Qur'an, wanda a wannan lokaci Allah kaɗai ya san malaman musuluncin da aka kashe, Allah kaɗai ya san malaman musuluncin da aka yanka. Duk malamin da aka kamo shi aka ce masa me zaka ce game da Ƙur'ani, halittar Allah ne ko maganar Allah ne? In ka kuskura ka ce maganar Allah ce ba halitta ba, to kashe ka za su yi. A lokacin ne aka kama Imamu Ahmad ɗan Hambali, aka ce dole sai ya yi fatawa, saboda a lokacin yana daga cikin malaman da duk duniya take ji da su. Aka ce masa me za ka ce, ƙur'ani halittar Allah ne ko maganarsa ne? Ku gane bambanci, idan halitta ne yana da farko zai ƙare, amma idan ba halittar Allah ba ne maganar Allah ne, to maganar Allah sifa ce daga cikin sifofin Allah, ita kuma sifa ta danganta da mai ita. Idan mai ita fararre ne, to ita ma fararriya ce. In mai ita bai da farau, ita ma bai ta da farau. To ita sifar Allah yadda Allah yake haka take, yadda bayi da farko haka take, ba ta da me farko. An gane ko? To da haka sai suka sa aka kamo Imamu Ahmad, aka ce to me zaka ce, kai ne malamin da duk duniya take jin ka, ka yi fatawa mu ji. Ya ce dangane da me? Suka ce dangane da Ƙur'ani, maganar Allah ce ko kuma halittarsa ce? Ya ce a Ƙur'ani kam maganar Allah ce ba halittarsa ba ce. Ya ta ruwan dalilai. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kalam Allah a nan ana nufin Ƙur'ani. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da Ƙur'ani maganarsa ce. Da Imamu Ahmad yayi wannan fatawa sai aka kai shi gidan kurkuku. Kullum da safe za a fito da shi a yi masa bulala a zane shi, sai da ta kai fatan bayansa gaba ɗaya ta riɓe ta lalace. Amma duk da haka ya ƙi ya canja. A bar shi wata ɗaya, wata biyu, in ya kusa warkewa a fito da shi a sake tambayarsa, ya maimaita abin da ya faɗa, a ci gaba da dukansa, amma ya ƙi ya canja. Imamu Shafi'i lokacin malaminsa ne, shi ma yana raye, ya ta bashi shawara, ya ce ka canja, ya ce wallahi ba zan canja ba, sai dai su kashe ni akan haka. Ya ce saboda idan na faɗa Allah ya sa wa magana ta albarka, wani yana nan a wani ƙauye duk duniya jira yake kawai a ce me Ahmad ya ce. To in na faɗi wannan magana a sanadiyya ta mutum ɗaya ya halaka, wallahi gwanda ni in mutu. Daga nan ne ya samo sunan Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a.
Ba gudu ba ja da baya. Amma shi ko Imamu Shafi'i da aka kama shi aka ce, to kai kuma Shafi'i me zaka ce? Sai dabara irin ta malamai yayi tauriya. Tauriya shine jirwaye mai kama da wanka, ka faɗi abu a ɗauka nan kai nan kuma can kai. To shine da aka kawo shi fadar sarki aka ce, Shafi'i, me zaka ce game da Qur'ani? Sai ce, yayi ni a maganar ma tana da faɗi, ba iya Qur'ani zan tsaya ba. Sai ce, inna Taurata wal injila waz zabura wal qur'ana fa ha'ula'il arba'a kulluha makhluqa. Yace ai at-taura ma, Linjila ma, zabura ma da Qur'ani, kun ga hudun nan ai da halitta ne. Shi yana nufin yan yatsunsa, su kuma suna nufin littattafan. Kawai sai bagarar da su ya tafiyarsa. Shikenan aka ce to a sallame shi. Shine ana sallamarsa bayan an je gida, Imamu Ahmad ya ƙi masa magana. Malaminsa ne fa Shafi'i, malamin Ahmadu ne, amma Ahmad ya ƙaurace masa. Abinda wannan yake nunawa irin yadda malamai na da tun daga kan sahabbai suke da zafi akan aƙida, ba a wasa, ana ɓatawa da kowa akan gaskiya. Wannan ita ce addinin musulunci. Manzo Allah ya ɓata da sahabbai guda uku, Allah ya buga mana misali da su, Ka'abu dan Malik da abokansa guda biyu. Annabi yayi kwana 40 ya daina musu magana saboda addini. Haka gaskiya take. Shi yasa Imam al-Bukhari ya babi a cikin Sahih al-Bukhari, babu hijranu ahli al-ma'asi wal bid'a, babin da yake magana akan kauracewa masu sabo da yan bid'a. Wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka Imam Ahmad ya ki kula Shafi'i, dan me zaka yi haka? Sai ce, zo ka ji kayo yaro, baka sani ba, ai ga abin da nake nufi, kuma baka ganin kai mai kiba ne, akwai abin duka a jikinka, ni yanzu in suka yi mun bulala ɗaya yaushe zan ɗauka? An ce shi Imamu Shafi'i ramamme ne, bai da kiba, yana da ɗan jiki kyau kyau, amma shi kuma Ahmad an ce yana da kiba, da haka shi zai juri duka. To daga nan ne Imamu Ahmad ya gane, ya ce eh to haka ne, kayi ittaqullaha mastata'tum kenan. To ana cikin haka sai shi kuma sarkin ya gano ai Shafi'i wayo ya masa. Aka ce wani mugun bafadi ya ce masa, ranka ya daɗe, mutumin can fara yana ma hankali yayi, ai da yayi haka hannuwansa ya nuna su yake nufi, ba wai yana nufin littattafan da ya faɗa ba. Sai ce aje a kamo shi. To an ce take Imamu Shafi'i da ya ji fadawa suna sallama da shi za a sake kama shi na biyu, sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, kada ka sake haɗa fuskata da wannan azzalimi. Ana kama shi, sarkin falafiyar salau yana zaune a karaga, amma wallahi kan aje fada ya mutu. Malamai sukan ambata wannan cikin karamar Shafi'i. Take addu'a Allah ya amsa masa, ya ce ya Allah, kar ka sake haɗa fuskata da wannan azzalumin shugaba wanda kawai yake dukan mutane don ra'ayinsa, yake zaluntar mutane don biyan buƙatar kansa, kuma ba don gaskiya ba. To daka malamai da musulunci sun ga ƙalubale ba ɗaya ba ba biyu ba, tarihi yana maimaita kansa. To daka Alqadi Iyad ya ce abin da ake nufi da wannan sharri na biyu wanda zai biyo bayan zamanin Umar ɗan Abdul Azizu shine shugabanni da za a samu waɗansu su daidai, wasu su rinka kuskure, wasu su rinka haɗa biyun. To sannan kuma ka same su wani lokaci akan tafarki na sunna, wani lokaci kuma ka same su tantagaryar yan bid'a. An gane ko? Wa ya'malu bil jawri, wani lokaci kuma ka same su tsantsagwaran azzalimai. Qultu, Hafiz Ibn Hajar ya ce sai na ce a nan, magana Ibn Hajar ce yanzu za ta biyo baya, ya ce wallazi yadhharu, zancen da yafi fitowa fili, annal murada bi sharril awwali, abin da ake nufi da sharrin farko, ma ashara ilaihi min alfitani ula, abin da ya nuni zuwa gare shi na fitintunu na farko da suka faru. Ma'ana a nan Ibn Hajar yana goyon bayan abin da Alqadi Iyad ya faɗa. Fitinar farko da ta fara faruwa a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine sharrin farko, shine yaƙe-yaƙen da suka gudana tsakanin sahabbai. Ka lura da kyau, shi aikin ne sharri, ba wai su su ne sharrin ba. Domin sau da dama mai alheri yana aikata mai sharri. An gane ko? Yanzu mutumin kirki in yayi kuskure, saboda shi mutumin kirki ne sai a ce kuskuren ya zama daidai? A'a, sai ka ce mutumin kirki ne amma abin da ya aikata sharri ne. To sahabbai mutanen kirki ne, ba wanda ma ya kai su kirki, amma tabbas abin nan da suka aikata na yaƙe-yaƙe junansu wata fitina ce, sharri ce, Allah ya yi nufin jarraba al'umma da shi. Domin Allah ya yi alƙawari sai ya cika wutar jahannama. To yana daga cikin hanyoyin da Allah zai cika wutar jahannama shine a samu masu saba masa. Domin in kana bautawa Allah, Allah ba zai azabtar da kai kana bauta masa ba, kana daidai, ba zai yi ba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum In shakartum amantum, ba zai yi Allah ya muku azaba ba kuna gode masa kun yi imani da shi. A'a, in kaga Allah ya yi wa mutum azaba to ya sauka daga layi. To tunda ku Allah ya yi alƙawarin sai ya cika wutar jahannama, to zai kawo ƙaddarorin da in ba a yi wasa ba wasu a nan za su yi ta sakan layi suna faɗuwa, irin abin da ya faru ga masu zagin sahabbai bayan waɗannan fitintunin sun faru. To da haka Ibn Hajar ya ce wabil khairi, abin da kuma ake nufi da alheri wanda ya biyo bayan wannan sharrin, ma waqa'a min al-ijtima'i, shine haduwar kai da aka samu ma'a Aliyin wa Muawiya, tare da jama'ar Sayyidina Ali da jama'ar Muawiya a zamanin Al-Hasan. Wa bidakhni, kuma abin da ake nufi da wannan dakhan, hayaki ko kulli, ma kana fi zamanihima, shine abin da ya faru a zamanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, min ba'dil umara'i, na daga ɓangaren wasu gwamnoninsu, ka Ziyad bil Iraki, kamar Ziyad a Iraki, wa khilafu man khalafa alaihi min al khawariji, da kuma sabanin wanda ya saba wa Sayyidina Ali na daga khawarijawa wanda suka yi masa tawaye. Wa biddu'ati, sannan abin da annabi yake nufi da masu kira ala abwabi jahannama, a ƙofar wutar jahannama, man qama fi talabil mulki min al khawarij wa ghairihim, su ne wanda suka tsayi wajen neman mulki na khawarijawa da waninsu, wanda suka yi ta zubar da jinin musulmi akan mulki. Wa ila zalika al ishara bi qawlihi ilzam jama'atal muslimina wa imamahu. Zuwa ga wannan ne annabi ya ishara cewa kar ka biye wa irin waɗannan, kai dai ka lizumci jama'ar musulmi da shugabanninsu a wannan lokaci. Ya'ani walau jara, abin da annabi yake nufi a lokacin ko shugabannin suna zalunci, to lallai a kasance a ƙarƙashin mulkinsu. Wannan shine maganar da malaman musulunci suke faɗa. Kullum muna maimaita wannan maganar idan munasaba ta zo. Manzo Allah ya san shugabannin ƙarshen zamani za su yi ta cutar mu, za su yi ta sace mana kuɗi, amma annabi bai ba mu damar mu ɗauki makami mai fito na fito da su ba. Abinda a yau bayan turawan mulkin mallaka sun gama sace kuɗaɗenmu, suna ma kan sata, kuma duk da haka hankalinsu bai kwanta ba, suke zuwa suna haifar da ƙungiyoyi a cikinmu, irin ƙungiyoyin da ake kiransu NGOs, wanda wannan NGOs ɗin da kuke gani wallahi anguli ne da kan zabo mafi yawansu. Za a zo a ce maka ƙungiyar koyawa matasa sana'a, ƙungiyar yaƙi da cutar kaza, amma ƙarya ne. Wannan an yi sa shi ne a matsayin signboard, amma a ƙarƙashin ƙasa wallahi cutar da al'umma suke yi. Ba abin da suke koyarwa a cikin al'umma sai alfasha, sai ƙoƙarin tada zaune tsaye. Saboda kun san su irin waɗannan NGOs ɗin galibi suna karɓar kuɗaɗensu ne ƙarƙashin ofisoshin jakadanci. Idan yanzu aka ce ga ofishin jakadanci na wata ƙasa, kuma wannan ƙasar tana daga cikin miyagun ƙasashe da suke cutar da al'umma, to sai ta waɗannan ƙungiyoyin. Saboda shi a ƙa'idar hulɗar jakadanci ta ƙasa da ƙasa, duk abin da wata ƙasa za ta shigo da shi ta hanyar ofishin jakadancin ta, to ƙasar ba a bincikawa. Da haka sai su ta shigo da makamai, su ta shigo da ƙwayoyi, su ta shigo da dukkanin abin da suke so su lalata al'umma. Da haka samarinmu ku yi hattara, mu hattara. A ce kaza NGO, kaza NGO, kaza NGO, a ƙarshe a zo ana amfani da ku wajen cutar da al'ummarku, wajen rusa ƙasarku, wajen kashe al'ummarku, wajen kashe addininku. A yi hattara, za ku ga suna ba da kuɗi na tashin hankali. Saboda duk wanda yake so ya cuce ka dama, ai sai ya baka da yawa. To kai kuma in makwaɗaici ne, a nan hankalinka zai tafi. Duk abin da aka yi maka tayi sai ka karɓa. Domin in baki ya ci dole ido ya ji kunya. Allah ya kiyaye.
Amin. Baka lada.
To da haka yake cewa, da haka shi yasa zaka ga lokuta bayan lokuta irin waɗannan NGOs ɗin akan yi amfani da su, sai a ce ayi zanga-zanga. Kila an yi ƙarin man fetur, ayi zanga-zanga, an yi kaza, ayi zanga-zanga. A fili za a ce maka zanga-zangar ta lumana ce, amma a ƙarƙashin ƙasa za a ba wa matasa makamai da kaza da kaza da kaza. Da an fito shikenan sai abu ya rikide, shikenan sai ƙasa ta tashi daga aiki. Shikenan ku fara kashe kanku, to kuma su sun samu damar cinikin makami. Su dama abin da ke gaban su kenan, ya za a yi su sai da makaman da suka kera. To kaga in ku ba a yaƙi, ta ya za a yi a sai da makami? Ba za a sayar ba. Su haifar da ƙungiyoyin ta'addanci a dazuzzuka tun suna ba su makamai kyauta. To su kuma in suka fara yin ta'addancin, suka fara jin daɗi, suka fara jin zaƙin kuɗin, to sai kuma su koma suna siya. Wannan shine sharurrukan da ake ƙulla mana a ƙasashenmu. Allah ka saka mana. To da ka Ibn Hajar yake cewa ya'ani walau jara, Abin nufi, ku lizumci shugabanninku ko suna zalunci in dai ana zaune lafiya. Saboda me? Zaman lafiya ya fi komai. Idan yanzu nema kake yi ka ci shinkafa 'yar gwamnati, da haka yanzu bari kai zanga-zanga, to zanga-zanga za ta iya haifan maka da yaƙin da 'yar Hausan ma sai ka rasa. Irin abin da muke gani a ƙasar Sudan, duk rugujewar da Sudan take ciki fa a yau, kun san da me ta fara? Zanga-zangar biredi, ƙarin kuɗi aka yi akan fulawa, biredi ya yi tsada, kawai aka fara zanga-zanga a Sudan. Yau ga Sudan ta tashi daga aiki gaba ɗayanta. Yau duk mai hankali a 'yan Sudan, inda za ka ce masa baya ta dawo, zai ce wallahi a dawo, biredin in ya tashi ya taɓa sama ta ɗaya, mu zauna lafiya. Amma ina, tafiya ta tafi. To mu kiyaye. Da haka Ibn Hajar ya ce wai yuwaddihu zalika ruwayatu Abil Aswadi. Abin da yake da fito da haka fili shine ruwayar Abul Aswad da manzo Allah a cikin ta ya ce walau daraba zaharaka wa akhadha malaka, ka bi shugabanka karkai tawaye, ko yana dukan jikin bayanka ko yana kwata kuɗinka, in dai ba a yaƙi to a zauna lafiya. Watan wata rana in yau ya dake ka, gobe ba zai dake ka ba. In yau ya kwaci kuɗinka, gobe dole ya haƙura. To wannan ya fi maka sauƙi sama da kai tunzuri kuma ku faɗa yaƙi baki ɗayanku. Muna faɗar wannan kamar yadda muke faɗa kullum, ba don tsoron mutuwa ba. Mun san babu wata rai da take ƙara kwana idan ajalinta ya yi. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Wasu mahaukatan idan ana gaya musu wannan sai su ce malaman nan matsorata ne. To sanni jarumi, kai ma ɗin in jarumi ne, je ka rungumi transformer mu gani, mu ga jarumta. Ka gane akwai wauta, akwai jarumta. Ita jarumta wani lokaci har da gudu a cikinta. Rago da yake ja da baya matsoraci ne? Jarumta ce. Bahaushe ba ya ce ja da baya ga rago ba tsoro ba ne. Annaba akwai wanda ya kai su jarumta? Amma da yawansu sun gudu. Da haka masu hikima suka ce gudu ma yana zama jarumta. Annabi Musa ya fita daga Misra, fa kharaja minha khaifan yataraqqab, a tsorace yana san da, qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Amma baka isa ka ce Musa matsoraci ba ne. Manzo Allah yayi hijira ya bar Maka ya tafi Madina cikin dare, kuma yana kuya a cikin kogo, da haka yana san da har ya kai Madina. Ka isa ka ce manzo Allah matsoraci ne? To ka gane jarumta daban, hauka daban. Lokacin da ya kamata ka gudu in ka fito ko ka tsaya, to mahaukaci ne, ba jarumi ba ne kai. Abin da za ku gane bambancin jarumta da hauka, kamar wasa wuka a jiki ta 'yan tauri. Yanzu wani yana ɗauka idan 'yan tauri suka zo suna ta gigara wukan nan a jikinsu, wai su jarumai ne. Wallahi mahaukata ne, wallahi mahaukata ne. Yanzu idan taurin ya karye ya fasa cikinsa kuma fa, ina jarumta take? Hauka ce kawai. In dai ka ce ɗan tauri jarumi ne, to wanda ya tsaya a titi ma mota ta taho a 100 shi ma jarumi ne, domin duk abu ɗaya suka yi, tara aradi ne da ka. Ubangiji kuma ya ce wala tulqu bi aidikum, wannan jefa kai a halaka ne, suicide ne. In dai ɗan tauri jarumi ne, to wanda ya faɗa ruwa ma, wanda ya rataye wuyansa ma, duk jarumai ne. Amma na san kai ba za ka yi wannan jarumtar ba. Ashe kenan ba jarumtar ba ce ba, wannan hauka ce. Da haka mu gane bambancin jarumta da hauka. Kuma Allah shi ya fi kowa son a yi daidai. Da haka in ya ce maka ga daidai, to a nan daidan take. In ka kuskura ka sauka daga nan, to ba za ka taɓa ganin da kyau ba. Ko kuma wasu kaga suna propaganda, ai malaman nan an haɗa kai da su, da su ake danna talaka, kamar su ba talakawan ba ne. Wani talaka aka danne da wani malami? To tashi mun ɗaga ka. Ko ba haka? Wani talaka aka danne da wani malami? Wannan magana ita ce an danne ka, karkaji. Yau waɗanda aka ce kasi zanga-zanga lokacin zanga-zangar da ba su ji ba, yau suna ina? Wa gari yawa ya da za su dawo duniya wanda aka kashe, me za su ce? Ina ma a ce mun ji abin da kuke gaya mana. Wallahi abin da za su faɗa kenan. To da ka mi hattara, rai dai ƙwaya ɗaya ne. Allah ya ba mu ka'ida, kar mu yadda mu mutu sai muna kan daidai. To duk abin da ba daidai ba kuwa, kar mu yadda mu jefa kanmu a cikinsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Da ka ya ce ruwayar Abul Aswad ta daɗa fito da abin fili cewa walau daraba zaharaka wa akhadha malaka. Sai Ibn Hajar ya ce wa kana mislu dhalika kathiran fi imarati al-Hajjaj. Irin wannan barna da taɓargaza ta shugabanni ta faru da yawa a zamanin Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, wanda ya rinka kashe mutane, ya rinka tsire su, ya rinka rataye su.
Rawukan da Hajjaju ya kashe Allah kaɗai ya sani, ba kuma rawuka fa na karabutu ba, rawuka masu tsada na sahabbai, masu tsada. Abdullahi ɗan Zubair, wanda ake wa Aisha alkunya da shi, ana ce mata Ummu Abdullahi, a gidan Annabi aka yaye shi fa. Manzo Allah ne uban goyansa, Aisha ta yaye shi, amma Hajjaju ya kashe shi, ya yanka shi, ya tsire shi a Makka, ya bar shi a ƙofar gari kuma ya hana a ɗauki gawarsa. Ga irin su Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib malami ne mai tsoron Allah, tabi'i. Da yawa in kuna karanta tafsirai da hadisai za ku yi ta jin Sa'id ibn al-Musayyib. Hajjaju ya ce a yanka shi, kuma ta ƙeya aka yanka shi. Shi ma lokacin da za a kashe shi ya masa bakar addu'a, ya ce Allah daga kaina kar ka sake ba shi dama ya sake kashe wani. Daga kansa bai sake kashe wani ba, ya mutu shi ma. To amma duk da haka sahabbai ba su taɓa yi wa Hajjaju tawaye ba, saboda manzo Allah ya hana wannan. Suka ce saboda in mun ɗauki makami a kansa to fitina sai tafi wannan. Idan yanzu yana kashe ɗaiɗaiku, yanzu da mun ɗau makami za ku ji gawawwaki an fara zubar ɗaruruwa, dubunnai. Domin ka ji ana an mutu 100, an mutu 1000, yaƙi ake, sai dai in ana annoba. Amma duk zaluncin shugaba, duk yadda yake kashe mutane, kisansa bai kai na in yaƙi ake ba. In ana yaƙi in thousand ake mutuwa. To da ka mu kiyaye, mu yi hattara, Allah ya tsare mu daga fitina. Kuma shugabanni su ji tsoron Allah, dan Allah ya ce a duniya kar a yi musu tawaye, ba fa yana nuna kuma in sun sha sun sha ruwa ba. Wallahi bala'in da za su je su tara a lahira sai sun gwammace kiɗa da karatu, sai sun gwammace kiɗa da karatu. Kuma abin da yasa Allah yake haƙurƙurtar da talakawa, manzo Allah ya ce talaka kayye saboda kar ka sha duka biyu a duniya, su sace kuɗinka, in ka fito su sa 'yan sanda su buɗa ma tiya gas, su dake ka a banza, a kai ka a ɗaure. Kuma in ba ɗan karatun da kake ji kana gyara sallah, kana gyara alwala, kana gyara imani, sun raba ka da shi. To kuma ka tafi lahira a haka, kaga ai lissafin yayi yawa, da wanne za a ji? Da wanne za a ji? A je lahira ana to kai matsalar gashi dai gwamnan garinku ne ya ɗaure ka, garin cin gabza har ka mutu, kuma ka zo ba alwalar kirki, to yanzu wanne za a duba? Alwalar da baka iya ba ko kuma dukan da aka yi ma, wanne za a bi? To gwanda ka haƙura da ɗaya. An gane ko? Fatanmu ma Allah ya shirye mu, ya shirye su baki ɗaya. To da haka wannan shine tarjamar da ko sharhin da Ibn Hajar yayi a nan. A gurguje zan ƙara mana gaba ɗaya sai mu dakata kanta. Sai ce qauluhu, da annabi ya ce talzam jama'atal muslimina wa imamahum, kalzumci jama'ar musulmai da shugabansu. Sai ce bi kasril hamzati, kalmar imam da alhamza mai kisra, ai amirahum, shugabansu. Sai ce zada fi riwayati Abil Aswadi, ya ƙara a ruwayar Abul Aswad ya ce tasma'u wa tuti'u, ka ji kuma ka yi biyayya ga shugaba, wa in daraba zaharaka wa akhadha malaka, ko ya daki bayanka ko ya kwaci dukiyarka. Sai ce wa kaza fi riwayati Khalid ibn Subai'in inda Tabarani, haka ya zo a ruwayar Khalid dan Subai'i a wajen Tabarani cikin Mu'jam. Sai ce fa in ra'aita khalifa, idan kaga shugaba, falzamhu, ka lizumce shi, ma'ana ka kasance tare da shi babu tawaye. Wa in daraba zaharaka, ko da yana dukan gadon bayanka. Fa in lam yakun khalifa, in babu shugaba, fal harb, ma'ana to zaƙi ne zai faru. Duk al'ummar da ba ta da shugabanci to tana zaman ta ci barkatai, tana rayuwar dabbar dawa kenan, rayuwar mai ƙarfi ya danna mai mara ƙarfi, irin rayuwar da zaka ga a ƙasashen da aka yi tawaye, aka yi juyin mulki, mulkin kuma ya ƙi tabbatuwa. To haka zaka ga duk unguwa suna da makamai, sun zama sojojin kansu, kamar yadda ake faɗa a ƙasashe da dama muna ji. Idan yanzu aka ce wal iyazu billah, ba fata muke ba, Kano babu shugabanci, babu gwamnati, to abin fa da zai zama, kun ga irin faɗan daban nan, kowa su tara unguwarsu, haka za a koma. Dole ne kowa su tanadi makami don su kare unguwarsu, saboda in ba haka ba, in ƴan unguwa kaza suka far muku, fata-fata za su yi da ku, su baza ku, su shiga gidajen ku, su kwashe muku abinci. Haka za a yi ta yi rayuwar ta ci barkatai. To kwa da rayuwa ta koma haka, gwanda komin lalacewar shugabanci a ce akwai shugaba a gari, kowa yana tsoronsa, kowa yana jin tsoron za a turo 'yan sanda su dakatar da shi in yana ba daidai ba, za a kama shi. To wannan ya fi komin zaluncin shugaba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon banta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta.
Da haka ya ɗan uwa mai albarka, ka kiyaye fitintunin ƙarshen zamani, babu makawa sai sun faru, babu makawa, haka Allah ya kaddara, manzo Allah ya faɗa za su faru. Shi yasa ma malaman musulunci sukan kawo waɗannan hadisan a matsayin alamatun nubuwa, abubuwan da ake dogaro da su suke daɗa ƙara wa mai imani yaƙini akan gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabin ƙarshen zamani ne. Yanzu waɗannan rarrabuwar kai da fitintunu duk sun faru ne annabi baya duniya, amma tun kafin su faru ya faɗi za su faru kuma suke faruwa. Yanzu ga abubuwan da suke faruwa a zamaninmu yanzu wanda annabi ya faɗa cewa daman ba zai gansu ba, ba za su faru a zamaninsa ba, amma gashi mun muna gani. Yace sinfani min ahlin nari lam arahuma qattu, nau'i bi yan wuta ne za a yi su, ni ban gansu ba kuma ba zan gansu ba. Manzo Allah ya ce nisa'un kasiyatun ariyat, mata da za a yi a ƙarshen zamani ga tufafi amma tsirara suke, ma'ana tufafin bai hana a ga tsaraicinsu ba, ko dai sun ɗinka ɗankin ya matse jiki, ko sun yi tufafin mai shara-shara, ko kuma tufafin yana da yalwa amma sai a zo a yi wani style na ɗinki in ta motsa jikinta ya bayyana. Manzo Allah ya ce za a yi waɗannan, ni ban gansu ba, yanzu ba a yi. Sannan ya ce wa qaumun ma'ahum siyaqun ka aznabil baqri yadribuna biha an-nas, za a yi wasu mutane riƙe da murtuka murtukan bulalu a hannunsu kamar jelar shanu suna dukan mutane. Wasu malamai suka ce su ne masu kayan sarki. Kun san a zamanin da kowa soja ne, ba wasu wanda aka ware aka ce su sojoji ne, kowa soja ne. Kowa ana ba shi training ɗin soja, domin kowa in tashin hankali ya taso zai iya kare kansa, zai iya kare al'umma. Har yanzu akwai ƙasashen da suke haka. Zamana a Sudan na sani duk lokacin da mutum ya shiga sakandare ya je aji 6, to kafin ya gama sai ya je barikin sojoji an masa training ya zama soja, saboda faɗace-faɗacen da suke fama da su a da. Kowa soja ne. Da haka a kowane lokaci kawai faɗa ya tashi, abin da kawai hukuma take ta shigo unguwa ta tattara samari kawai a je a ba su bindigo su fita. Daman already suna da training ɗin soja a jikinsu. To wannan shine rayuwar da da ake asali, amma daga baya aka zo sai aka canja, sai ake ware waɗansu mutane a ce waɗannan sojoji ne, waɗannan 'yan sanda ne, waɗannan mobile police ne, waɗannan fadawa ne, waɗannan dogarai ne, waɗannan kaza ne. To su kuma wasu sai suke amfani da wannan damar sai suke cutar sauran mutane. Ya shigo gari saboda shi soja ne, da takalminsa kwameme, da gashin ɓaunarsa a kan hula, da wandonsa, ya ƙi ya sa rigar. Irin abin da za ku ga matasanmu suna yi. Da ya je an masa training ɗin soja, to abin da zai fara nuna wa iyalansa da ƴan uwansa da danginsa cewa shi ya zama soja shine ya taho ba rigar sai singileti. Ya zo hutu da hularsa da gashin ɓauna ko gashin jelar ɗawisu da takalmin kwameme, sai ya zo a hau babur da shi a yi goyon uku, sai a fasa salansar, sai a shigo unguwa ba in ka duba sai ka ga ai soja ne ya dawo daga training, wai lale mara ba kenan. To a nan in suka barar da kayan mutum ba wani mai magana, zai fito ya barazana. Saboda lalacewa wani lokaci ko abokansa ne masu shan wiwi, shi zai zama mai gadin su. Da 'yan sanda sun zo kewaye sai a gan shi ai yallaɓai ne yana gadin 'yan wiwi. To manzo Allah ya ce za a yi irin wannan, su zo su yi ta cin mutuncin mutane, su yi ta taka alfarma saboda takamar suna sanye da kayan sarki. Haka wasu malamai suka fassara wannan hadisi. Waɗansu malaman suka ce ko kuma azzaluman shugabanni su kan dukansu ba da bulala suke ba, duka ne na ruwan sanyi. Yanzu kana takama kai kafi ƙarfin duka, a haba ƙarya kake yi. Kullum sai an ma bulala ta safe daban, ta rana daban, ta yamma daban. Me bulalar? Wahalar rayuwa. Ka tashi da safe ba abincin da zaka ci, ba wanda iyalanka za su ci. Wa wannan ba gwanda a kakkalla ma mari ba ka ci ka koshi, ba gwanda a ɗima ma dundu ba kai kuma ka samu ka ci tuwo. To shi yasa zaka ga in dukan yayi dukan wani magidancin kawai sai kaga ya faɗi, a ce lafiya, yunwa ce. Yadda wanda ya sha duka yake rigijewa ya faɗi, shi ma haka ya rigije ya faɗi. Wani kuma kaga ya fashe da kuka, a ce bawan Allah ai haƙuri, ai haƙuri, yana ƙarawa. Kai ka ce tsabga ake tsabga ma, ba tsabga ce ta ida ba, tsabga ce ta jiki. Dafa shi suke da ruwan sanyi. To da haka wasu malamai sun fassara hadisin da azzaluman shugabanni wanda za su yi ta gallazawa al'umma, su yi ta sa su cikin halin tasko, su yi ta sace kuɗaɗensu. Wannan duk ba ma ganin sa yanzu. Amma manzo Allah ya faɗe shi shekara 1400 baya kan ya faru, ya ce za a yi.
Kaga mu mun yadda cewa annabin nan annabin gaske ne, duk abin da ya gaya mana sai da ya faru. Akwai wanda ma za su ci gaba da faruwa a nan gaba. To da haka mun tabbatar da cewa duk abin da ya gaya mana na alkhairi wallahi alkhairin ne, na sharrin wallahi sharrin ne. In ya ce ga yadda za mu bi mu fita, to wallahi wannan hanyar ita ce mafita, ba wata. Kuma duk wanda ya kuskure wannan hanyar wallahi sai ya ga ba kyau. Ko ya ga Allah bai taɓa shi a duniya ba, wallahi istidraji ya masa, amma wallahi sai ya kama shi. In dai za ka saba maganar na gaba da kai, sai abin ya biyo ka, ba ma fa iyaye ba. Ka kula da kyau, duk lokacin da wani babba na tsatse zai ce wane yi kaza ka saba, wallahi sai ka ga wannan abin a rayuwarka. Ballantana iyaye, to ballantana ɗungurungun annabi ya ce kaza ka saba, wallahi ka kiyaye kanka. Shi yasa Allah ya ta jan kunnen mu, ku kiyaye saba masa, ku kiyaye saba masa. Falyahdhari allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wallahi masu saba masa su kiyaye kansu, lalle fitina sai ta same su, kuma lalle azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su. Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ya ce duk mai saba wa annabi bayan shari'a ta bayyana gare shi, annabin ya gaya masa wane bar kaza, wane yi kaza, kuma ka take, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa. Idan yana ganin saban shi zai bashi biyan buƙatar duniya, sai mu biya masa buƙatar in mun ga dama. In yana ganin sai ya saba wa annabi zai samu kuɗi, sai mu bashi kuɗin in mun ga dama. In yana ganin in ya saba wa annabi zai tara jama'a, sai mu bashi ya tara jama'ar. Amma ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Da haka za mu tsaya akan wannan hadisi guda ɗaya, saboda fa'idar da take cikinsa ya sa muka bi sharhin malamai game da shi. Idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ba da lada.